أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin furen wardi. Ga abin da Shafar Gani Anabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 370, babu wayi, babu da yake magana akan harfin wayi, yake cewa lallai idan mutum ya ga wannan fure na wardi a cikin mafarki, haɗuwa ne da wani namiji wanda yake maɗaukaki, ko kuma haihuwar wani ɗa, ko kuma dawowa ta wani wanda ya yi tafiya wanda dawowarsa zai zama alkhairi, ko kuma haɗuwa da wata mace kyakkyawa. Ya danganta, duk wanda ya ga yana tsinkar furen wardi, lallai zai samu karama, zai samu amintuwa da soyayya tsakanin mutane da ni'ima da wani abu makamancin wannan. Duk wanda ya ga gonar wardi, lallai ya ganta fara tas, zai gamu da wata mace ma'abuciya ɗaukaka da girma a cikin rayuwarta. Sannan jama'a kar su manta su ci gaba da bibiyan mu a tagwayen tashoshinmu guda biyu, Fassarar Mafarki TV a YouTube da kuma Magani Media TV a YouTube. Wannan babin na furen wardi yana da bayani da yawa, sai dai mutane su ci gaba da bibiyan mu. Ƙila mewa akwai lambobin da muke sa a editing, ƙila sun iya bibiya su iya ƙara samun wani bayanin. Jama'a, assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.